الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة.
آمين.
وأدخلنا الجنة مع الأبرار العزيز يا غفار يا رب العالمين.
آمين.
سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين. الحمد لله، muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya kawo mana rana ta ranar Talata, wacce daidai da 1 ga watan Ramadan, shekara ta 1142, wacce take rana ce ta 13 ga watan huɗu, shekara ta 2220, ta 2021. Muna nan a cikin Suratul Baqara da da bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم.
ولقد آتينا موسى الكتاب وقفينا من بعده بالرسل.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, hakika mun ba wa Annabi Musa Attaura, sannan muka biyo a bayansa da manzanni. Muka riƙa ba da zo bayan manzo, manzo bayan manzo bayan Annabi Musa alaihi salatu wassalam.
وآتينا عيسى ابن مريم البينات وأيدناه بروح القدس.
Haka nan Allah ya ce mun ba wa Annabi Musa ɗan Maryam albayyana, shi ne al-mu'jiza, mu'jizoji kamar raya matattu da warkar da mutum mai makanta da warkar da mutum da yake albasa. Wa atainahu, sannan mun karfafe shi bi ruhil qudus, da rai na tsarki, shi ne a mala'ika Jibril alaihi salatu wassalam. Na'am.
أفكلما جاءكم رسول بما لا تهوى أنفسكم استكبرتم.
Duk inda Annabi Isa alaihi salatu wassalam yake, a tare da shi akwai mala'ika Jibril, ya nazarce shi hakikanin nazarta. Afa kullama ja'akum rasulun bima la tahwa anfusakum. Afa kullama, yanzu kowane lokaci ne wato manzo ya zo muku da abin da ranku baya so na daga gaskiya, sai zama kuna yin girman kai da barin biyayya a gare shi. Wato jawabin nan kullama wa huwa mahallul istifham. Fa kullama bi ma'ana tambaya ce Allah subhanahu wa ta'ala yake musu. A nan taudihi a nan ne zargin su ake da wannan abu da suke aikata. Na'am.
ففريقا كذبتم وفريقا تقتلون.
Jama'a daga cikin su kazzabtum, sai zama sun ƙaryata wato annabawa, fariqan, kuma wata jama'a daga cikin annabawa, taqtulun, sai zama kun kashe su. Can kamar Isa ɗan Maryam da ya zama kun ƙaryata, kun ce ba annabi ba ne shi, da kuma kamar Annabi Zakariya da Annabi Yahaya, shi ma da ya zama kun kashe su, kamar yadda muka faɗa a karatun mu na baya. Wannan taqtuluna kaga ai mudari'i, amma ni hikayatul hal, ana baka hikaya ne amma a matsayin ta na mudari. Na'am.
وقالوا قلوبنا غلف.
Sai suka ba sake faɗe ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama dan izgili da shugaba sallallahu alaihi wasallama, suke cewa qulubuna gulf, wato zukatan ai a rufe suke, ba ta kiyaye gaskiya kuma ba ta bin abin da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama izo musu da shi, amma shi na karɓa. Amma bi mujarrad shi kawai suna ji, amma shi na karɓa shi ne ba sa. Na'am.
بل لعنهم الله بكفرهم.
Wannan bal ta ce ruwa ce daga zance zuwa zance. Allah madaukakin sarki ya ce bari la'anahum Allah, Allah subhanahu wa ta'ala ya nisantar da su gabar rahamarsa kuma ya tabar da su gabar su karɓi gaskiya, bi kufrihim, saboda kafircewarsu. Na'am.
Kaɗan ne suke ba da gaskiya.
ولما جاءهم كتاب من عند الله مصدق لما معهم وكانوا من قبل يستفتحون على الذين كفروا.
Falamma ja'ahum kitabun min indillahi, yayin da littafi ya zo musu daga gurin Ubangiji, musaddiqun, wannan littafin yana mai gaskatawa, lima ma'ahum, da abin da yake tare da su na daga Attaura. Attaura ita ce ta su, amma littafin da ya zo musu da gaskiya kuma yake gaskatawa da abin da yake tare da su shine Alƙur'ani. Wa kanu, sun kasance, yastaftihuna, suna neman taimako, suna neman buɗi, min qabl maji'ihi, bi ma'ana gabanin zuwan Alƙur'ani. Suna neman buɗi, suna neman taimako, alal ladzina kafaru, a bisa waɗanda suka kafirce idan za su yaƙi da su. Yaquluna lahum, suna cewa da su: Allahumma ansurna alaihim bin nabiyyil mab'us akhir zaman. Duk sanda Yahudawa su fita yaƙi gabanin aiko Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, to suna wannan addu'a, suna cewa: ya Ubangiji, ka taimake mu da annabin da za ka turo a ƙarshen zamani. Bi ma'ana muna tawassul, muna kamun kafa da annabin da za ka aiko shi a ƙarshen zamani, ka taimake mu saboda shi a wannan yaƙin mu samu nasara. Kuma malamai sun tabbatar da cewa duk sanda suke wannan addu'a, in sun fita yaƙi, sai sun samu nasara. Annabi sallallahu alaihi wasallam aka ga kenan ana tawassuli da shi tun gabanin Allah ya halicce shi a matsayin ɗan adam, bi ma'ana tun gabanin Sayyida Amina ta haife shi ana tawassuli da shi. Gashi kamar yadda muka ji a yau. Wa kazalika ana tawassuli da shi lokacin da yake raye, kamar yadda sahabbai suka yi tawassuli da shi a gabansa, ya kuma ce da ni ba. Hasali ma wata ruwaya ta nuna shi ya nuna ga yadda za a yi kamun kafa da shi a gurin Allah. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ana tawassuli da shi bayan ya yi wafati, kamar da duk waɗannan sunfi guda uku da muka faɗa, gabanin Sayyida Amina ta haife shi, da lokacin da aka haife shi yake raye kenan, da bayan ya yi wafati, duk halin nan guda uku akwai hadisai ingantattu da suka tabbatar da cewa ana tawassuli da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam a waɗannan halaye guda uku. Wannan ma gashi aya ce su guda guda ta tabbatar mana da cewa ana yin kamun kafa da shi tun gabanin a aiko shi ya zama annabi. Na'am.
فلما جاءهم ما عرفوا كفروا به.
Amma yayin da abin da suka san shi ya zo musu na daga gaskiya, shine aiko Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, kafaru bi, sai zama sun kafirce da shugaba sallallahu alaihi wasallam, ba dan komai ba saboda hasada, tsoro a bisa abin da yake shugabanci, cewa in sun yadda an manzo da shi kenan shugabanci ya kawo su ya dawo wurin sarki. Kaga kenan ba komai ne sa suka kafirce da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba sai hasada. Hasada ce kawai, hasada mugun ciwo ce. Allah ka raba mu da ita. Albarkar Annabi
فلعنة الله على الكافرين.
La'antar Allah ta tabbata a bisa mutane waɗanda suke kafirai. Allah kiyaye.
بئس ما اشتروا به أنفسهم أن يكفروا بما أنزل الله بغيا أن ينزل الله من فضله على من يشاء من عباده.
Tun da abin da suka siyo shi, wato suka musanyo shi, min anfusihim, daga kawunan nasu, wato tun da wannan ba saboda sun ba da gaskiya sun karɓi ƙarya. An yakuru, suka kafirce, wato kafircin nan nasu, bima anzalallahu, da abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar, min alqur'ani, daga Alqur'ani, ba dan komai ba, bagayan, saboda hasada, ala an yunzila Allahu min fadlihi, a bisa cewa Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar daga fadalarsa, ala man yasha'u, a bisa wanda ya ga dama, shine aike na annabta, min ibadi, daga bayansa.
Ne Allah zai haka dan shi kuma Allah yana sa a kinsa ga wanda ya so, ba a masa tilas. Fa
فباءوا بغضب على غضب.
Saboda haka sai suka dawo da fushi min Allah, daga gurin Ubangiji, bi kufrihim, sababin kafircin su, bima anzala, da abin da ya sauka, ala ghadabin, a bisa fushi, bi ma'ana fushi a bisa fushi wanda suka cancance shi tun gabanin nan, saboda tun tozarta Attaura, sannan sun kafirce da Annabi Isa. Saboda haka fushin ba hawa ɗaya ba ne, hawa hawa ne. Ga kafirta Annabi Isa da suka yi, su ba da gaskiya da shi ba, ga shi ita ma Attaura sun tozarta ta, sai su zaɓi hukuncin da suka ga ya dace da su, su bar hukuncin da bai dace da su ba. Sannan kuma ga fushi na hassada akan cewa dan me Annabi Muhammad Allah subhanahu wa ta'ala zai aiko shi ya zama shi ne annabi? Kai ka ce gaba sai da aka yi shawara da su lokacin da aka turo Annabi Musa alaihi salatu wassalam ya zama annabi, an yi shawara da su. Annabi Yaqub lokacin da aka aiko ya zama annabi, an yi shawara da su. Dukkanin annabawan da suka zo daga cikin ɓangaren Bani Isra'il, an yi shawara da Bani Isra'ila gabanin aiko su? Dan me za su ce an yi shawara da su za a aiko Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam? Ba aikin su ba ne ba. Na'am.
وللكافرين عذاب مهين.
Azaba ma'abociya wulakanci ta tabbata a gare su, su ne kafirai, Allah ya kiyaye.
وإذا قيل لهم آمنوا بما أنزل الله قالوا نؤمن بما أنزل علينا ويكفرون بما وراءه وهو الحق مصدقا لما معهم.
Idan aka ce da su aminu, ku ba da gaskiya, bima anzalallahu, da abin da Allah ya saukar, shi ne Alqur'ani da waninsa, qalu, sai su ce nu'minu bima unzila alaina, ai tare mun ba da gaskiya da abin da aka saukar a gare mu na ga Attaura. Da yaquluna bima wara'a, kuma suna kafircewa albabu da al'adu, suna kafircewa da abin da yake wannan Attaura ko abin da yake bayan Attaura, shine Alqur'ani mai girma. Wa huwa al kuma halin kasancewarsa shi Alqur'ani shine abu wanda yake mai gaskiya, musaddiqan, kuma mai gaskatawa, lima ma'ahum, da abin da yake tare da su na daga Attaura. Na'am.
قل فلم تقتلون أنبياء الله من قبل إن كنتم مؤمنين؟
Ya musu ya sallallahu alaihi wasallam, idan kun tabbatar da wannan magana da kuka faɗa cewa kun ba da gaskiya, to fa lima taqtuluna anbiya Allah, me yasa kuke kashe annabawan Allah tun gabanin wannan lokacin, kamar da kuka kashe Annabi Zakariya da Annabi Yahaya, in kuntum mu'minina, kun kasance kun ba da gaskiya da cewa Attaura Allah ne ya saukar da ita, kuma abin da yake cikinta kun ba da gaskiya da shi, to me yasa kuka kashe annabawan da suka zo a baya? Wannan magana duk ana yin ta ne da waɗannan Banu Isra'ila da suke zamanin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, amma ai ba su suka aikata kashe Annabi Zakariya da Annabi Yahaya ba. Jami haka ne, to ana yi musu ne saboda sun yarda da abin da iyayensu da kakanninsu suka yi. Magana ba ta shafe su mubashara, an tariq ghayr mubashir, kamar guga zana ce, saboda wasu suka kashe annabawan da suka zo a baya. Amma kuma me yasa ake gaya musu haka? Saboda sun yarda da abin da iyayensu da kakanninsu suka yi na kashe annabawan da suka zo a lokacin iyayensu da kakanninsu. Kamar yadda muka faɗa a karatun muna na jiya ne, a rana ɗaya sai da suka kashe annabawa ɗaya bayan ɗaya har guda 70. Allah ya kiyaye. Na'am.
ولقد جاءكم موسى بالبينات ثم اتخذتم العجل من بعده وأنتم ظالمون.
Hakika Annabi Musa alaihi salatu wassalam ya zo muku da mu'jizozi kamar sanda da hannu da kuma kecewar kogi. Sun mata kasu mai ijira, sannan kuka ƙi ku yadda da wannan mu'jiza da ya zo da ita, kuka riƙi wato ɗan maraƙi ilahan ya zama shi ne ubangijinku da kuke bautawa. Min ba'dihi, bayan ya tafi zuwa miƙati inda aka yi masa alƙawari ya je, Zai gana da Allah subhanahu wa ta'ala. Wa antum zalimuna, alhalin ku kuna zaluntar kawunan nan naku da rukun wannan ɗan maraƙi Allah. To shi yasa bayan abin da ya abu ya abu, su wa'annan mutanen a jiya mun yi karatu inda aka ta magana a kan sun kashe ɗaya daga cikin su, ya ce ammansa, kuma har aka ce a je a yanka saniya. Yana ɗaya daga cikin hikima ta Allah subhanahu wa ta'ala cewa ai da yawansu sun ɗauki al'iji ɗan maraƙi ya zama shi ne Allah da suke bautawa, kamar yadda Samiri ya raya musu, mutum 70,000 suka tafi a kan haka. To dan Allah subhanahu wa ta'ala ya nuna musu kaskancin jinsi na saniya da ɗan maraƙi, cewa bai isa komai ba, ba kuma abin bautawa ba ne shi. Bisa Allah subhanahu wa ta'ala ya nuna musu karanta wacce tafiya ta abu, sai ce to ku yanka wannan saniya. Mu da kuka riƙe ta zama Allah, to ba Allah ba. Ya ka nuna musu kaskancin ta da kuma yasa a bauta mata ba, ba komai ba ce ita. Ku yanka ta, daga jikinta ne za ku samu warakar abinda ya abu dangane da kashe muku ɗan uwana. Kuma haka ne abu. Allah ya ba mu dace. Na'am.
وإذ أخذنا ميثاقكم ورفعنا فوقكم الطور.
Yayin da ambaci yayin da muka yi alkawarin ku a bisa cewa za ku yi aiki da Attaura, wa qad rafa'na fawqakum at-tura, kuma mun ɗaukaka muku wato jabal Turu Saina'a yayin da kuka ki ku karɓa Attaura ku yi aiki da ita, muka ɗaukaka muku dutsen nan a saman muka ce lallai
خذوا ما آتيناكم بقوة واسمعوا.
Ku riƙe abin da muka zo muku da shi bi quwwatin, bi ma'ana bi sidiqin wa ijtihadi, ku riƙe shi da gaskiya, wa ijtihadin, da kuma ƙoƙari. Wasma'u ma tu'maruna bihi sama'a qabuli, kuma ku ji abin da muka umarce ku da shi ji na karɓa, ba ji kawai wanda za a ji ba za a yi amfani da wannan ji la sama'a qabuli, ji na karɓa shi ne abin da ake so su aikata. Na'am.
قالوا سمعنا وعصينا.
Da ya huɗu an sharrin sa ya isa a take da suke gaya wa sai suka ce mun ji, mun ji, amma jin na ce bai, amma ma sai na mun saba. Kaga can ai Allah subhanahu wa ta'ala cewa ku zuma ai ma ataina ku bi quwwati, kuma da aka zo masa shi din ma aka ce su karɓa sana sana ma ki su ne. Sai aka ɗauko musu dutse na Turu Saina, aka ce to ka ci a sama, in kun karɓa shi kenan, in kun karɓa ba mu sako muku duk ya daddake ku mutu. Amma saboda wato ina bayan Allah ya ce ku zuma ay ma atainakum bi quwwatin wasma'u, ku ji, in kun ji kuma ku ba abin. Kaga sai suka ce sami'na, jin da mun ji kaulata abin da ka gaya mana, walakin ba saina, mun saba maka, umarnin ka mun saba masa. Na'am.
وأشربوا في قلوبهم العجل بكفرهم.
Saboda an cuɗanya musu, wato an cuɗanya musu soyayya a cikin zukatansu ta ban son wannan a ɗan maraƙi da suka bautawa. Na'am.
بكفرهم.
Sababin kafircewar nan tasu da suka yi.
قل بئس ما يأمركم به إيمانكم إن كنتم مؤمنين.
Gaya musu ya sallallahu alaihi wa sallam, bisa ma ya amurkum bi imanukum, tarda abin da imanin ku yake umartar ku da shi, wato shine bijirewar ku da Attaura da kuma bautawa ɗan maraƙi da kuka yi, in kuntum mu'minina, kun kasance ku masu gaskiya ne da Attaura, to sai ku aiki da abin da yake cikin Attaura. Na'am. Abin da ake nufi a nan, ai ku ba mu'minan ba, da mu'minai ne ku da kun karɓa Attaura kun aiki da ita, da kuma ku bauta ɗan maraƙi ba. Na'am.
قل إن كانت لكم الدار الآخرة عند الله خالصة من دون الناس فتمنوا الموت إن كنتم صادقين.
Domin cewa imani la ya amuru bi ibadatul ijl, imani da Attaura ba ya umarni da bauta wa ɗan maraƙi. Abin nufi aba'uhum, iyayensu ake nufi da shi. Ai Fakazalika antum lastum bi mu'minina bit tawrat. Iyayen ku ba su imani da Taura ba, da sun yi da su bauta Allah ba. Wa haka zalika kuma ba ku imani da Taura ba, dan da kun yi imani da Taura da ku karyata annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Saboda ita an yi imani da Taura, to ba ta taɓa yin umarni da cewa a karyata annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Na'am. قل لهم فلا إن كانت لكم الدار الآخرة إنما خالصة إن aljanna ta kasance a gare ku ku kaɗai, ku bani Isra'ila, min dunin nasu, banda sauran mutane, kamar da kuke rayawa cewa aljanna ta ku ce ku kaɗai, babu wanda zai shiga sai ku. To in haka ne, fa tamannaw al-mauta, ku buraci mutuwa, ku buraci mutuwa, ku so mutuwa ta zo, in kuntum sadiqina, kun kasance ku masu gaskiya ne a cikin faɗin. Na'am.
ولن يتمنوه أبدا بما قدمت أيديهم.
Ba za su taɓa buratar ta ba. Babu wani da ya wuce har abada da za ka ga yana ƙaunar mutuwa. A ɗan komai ba, saboda abin da hannayensu wato ya aikata daga kafircewarsu da annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Wannan kafircewarsu da annabi Muhammadu ita ta tabbatar ta gasarta cewa su makaryata ne, ba su imani da Attaura ba. Saboda haka duk irin lalacewar da ya wuce ba ya sa mutuwa. Ya so ya ta tafiya haka shajarar madara, inda za ka yi shekara 1000 a kwance a cikin rashin lafiya, bai san inda yake ba, ba zai so ya mutu. Bisa Allah ya musu gori da haka. Inda sun kasa sun ce su ne zaɓaɓɓen Allah, su kaɗai Allah ya ba aljanna, ba a ba wa kowa ba sai su, to su gorashi mutuwa ko da wasa. Na'am. Wallahu alimu. Ubangiji
والله عليم بالظالمين.
Ubangiji masani ne a zalimai, su ne kafirai, kuma zai musu sakamako da abin da suka aikata.
ولتجدنهم أحرص الناس على حياة.
Kana sa wallahi za ka same su, insha Allah Maɗaukakin sarki, wannan da ta kasance. A harasar nasu su ne mafiya kwaɗayin mutane ala hayatin, a bisa rayuwa. Duk cikin al'umma da Allah ya halitta ba wanda ya fi bai Yahudi sanya rayuwa. Na'am.
ومن الذين أشركوا.
Kuma su suka bi wato kwaɗayi na rayuwa, min alladhina ashraku, daga waɗannan da suka yi shirka, su ne al-munkiri da ba'asi, su ne kafirai na Makkatul Mukarrama masu ƙi da tashin alƙiyama. Na'am.
يود أحدهم لو يعمر 1000 سنة.
Wato al-munkiri da ba'asi alaiha, masu yin musu da ba'asi a bisa tashi na alƙiyama, alaiha, a kan ita rayuwa. Li'ilmihim bi anna masirhum annar, saboda sun san makomarsu su banu Isra'ila, sun san cewa ai a wutar jahannama ce. Duka sun karanta a cikin littattafai, sun san makomarsu wutar jahannama, shi sa ba sa son mutuwa. Amma shi mushrikin balarabe na lokacin annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ai shi inkarin tashin alƙiyama mai musunta yake. Saboda haka da bambanci. Shi wancan yana tsoron in ya mutu wuta zai tafi, saboda ya karanta a littattafai ya tabbatar wuta zai tafi. Shi ko wannan inkarin ma tashin alƙiyama yake, yana ganin kawai in ya mutu ya ci bilis, ba zai tashi ba. Saboda haka shi abu ne mai sauƙi a gunsa ya ƙaunaci mutuwa kuma ya burace ta, saboda ya san ya mutu ba zai tashi ba. Shi kuma wancan saboda ya san sharri da abin da ya aikata, da irin yaƙin yarda da annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, da kuma kucewa Alƙur'an da kucewa Attaura, kuma duk a cikin wayannan ya karanta ya san cewa Allah zai tashe su ranar alƙiyama. Wannan dalilin ya sa baya son mutuwa, har ta cewa mutuwar wajibi ce a kansa, sai dai in lokacin ta bai ba. Na'am.
يود أحدهم لو يعمر 1000 سنة.
Wato ɗaya daga cikinsu, wato kowanne daga cikinsu yana burin a raya shekara 1000, ya zama ya shekara 1000 a duniya.
Ma ya ci dubu da zai so a ƙara masa dubu, inda za a yi masa dubu sau dubu, shi ai abu ne mai kyau a kansa, kuma zai so daidai da lallai za ta ƙare kuma zai. Na'am.
وما هو بمزحزحه من العذاب أن يعمر.
Ai ko da an raya shi shekara 1000 ko fiye da huɗu, shekara 1000 ko shekara nawa yake so ma a raya shi, Allah ya raya shi. Shin wannan raya shi da aka yi, rayuwar za ta nisantar da shi gaban shiga wata jahannama ne? Ba za ta nisantar da shi. Kuma dole ne zai mutu, kuma yana mutuwa can zai tafi. Na'am.
والله بصير بما يعملون.
Ubangiji masani ne da abin da suke aikata, kuma zai musu sakamako akan abin da suke aikata.
قل من كان عدوا لجبريل فإنه نزله على قلبك بإذن الله مصدقا لما بين يديه وهدى وبشرى للمؤمنين.
Akwai wani mutum da ake kiransa suna Ibn Suriya, sunansa Abdullahi. Da ya samu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, yake cewa: "Ya Muhammad, waye daga cikin mala'iku yake zuwa maka da wahayi? Waye daga cikin mala'iku yake zuwa maka da wahayi?" Annabi alaihi salatu wasallam ce da shi: "Jibril ne, Jibril ne yake zuwa maka da wahayi." Ibn Suriya sai ce: "To ai Jibril shi makiyin mu, saboda duk sanda yake zuwa wurinka, irin karance-karancen da kake yi mana kana cewa Alƙur'ani ne, to da azaba yake zuwa, da azaba yake zuwa. Sai ce in mun yi kaza za a yi mana kaza, in mun yi kaza za a yi mana kaza, in mun yi kaza za a yi mana kaza." Idan yawan yawan zancensa a kan mu bani Yahudawa, bani Isra'ila, azaba. Saboda haka mutumin da yake zuwa mana da azaba ai makiyin mu. Sai yake sha da dai Mika'il ne da mun ba da gaskiya kan. Saboda ai shi Mika'il yana zuwa mana da kaka, zo mana da ruwa, a girki, mu samu abinci, kuma yana zuwa mana da gyara cikin al'amura na rayuwar. Da kuma Mika'il ne zai zo, shi ma ya sake bullo da wani abu. Shi ne wannan ayar ta sauka. Kullum ga ya musu ya sallallahu alaihi wasallam, man kana aduwwan li Jibrila, wanda duk ya kasance wato makiyi ne, yana gaba da Jibrilu, to kar ya mutu gaiza, ya mutu saboda fushi. Duk mai gaba da Jibrilu to ya mutu saboda fushi. Fa innahu nazzalahu ala qalbika, hakika lallai shi Jibrilu shi yake saukar da Qur'ani a bisa zuciyarsa, bi iznillahi, da al'amarin Ubangiji. Kuma Alqur'ani nan musaddiqan, yana mai gaskatawa, lima bayna yadayhi, da abin da ya zo nan gaba gare shi, wato abin da ya zo gabanin shi na daga littattafai. Alqur'ani ya gaskata Attaura, ya gaskata Injila, ya gaskata Zabura, ya gaskata sunan Ibrahim wa Musa. Wa hudan, kuma shi Alqur'anin nan shiriya ne daga bata. Wa bushra, kuma bushara ne lil jannati, aljanna, lil mu'minina, wa waɗanda suke mu'minai ne. Allah ya sa muna daga cikin su.
آمين.
Na'am.
من كان عدوا لله وملائكته ورسله وجبريل وميكائيل فإن الله عدو للكافرين.
Allah ya ce man kana aduwwan lillahi, duk wanda ya kasance makiyi ne ga Allah madaukakin sarki. Wasu malaman suka ce duk wanda ya kasance makiyi ne ga addinin Allah, wa mala'ikatihi, kuma ya zama yana kin mala'ikun Allah kamar Ibn Suriya ɗin nan, wa rusulihi, kuma yana zama yana kin manzannin Allah, wa Jibrila, kuma sai aka keɓanci Jibril, aka ce ya zama yana kin Jibrilu, wa Mikala, kuma yana kin Mika'ilu. An yi akabun Mika'ilu akan Jibril. Wannan shi ne malaman balaga suke cewa a wato aqabul khas ala al'am. Fa inna Allaha, hakika Ubangiji, aduwwun, mai yi musu sakamako ne, lil kafirina, ga kafirai. Ubangiji mai yin sakamako ne ga waɗanda suke kafirai. To da a irin nan na ji shekarar jiya na ɗan faɗi wata magana dangane da waɗanda suke sa hankali su Fifita shi, su rinjayar da shi akan addini ko akan Alƙur'ani ko akan hadisi. To daga cikin su akwai irin waya wani cewa ya za ya Allah ya zama maƙiyin bayansa? Ta ya Allah zai zama maƙiyi ga bayansa? In kuma ya zama maƙiyi ne shi ga bayansa, to bai shiga Allah ba. Haka abin da malamai suka fassara. Mai sakamako zai sakamako a su mutane waɗanda suka kafirta. Saboda haka hankalin da duk inda ya kai ya kawo, ba da za ka ce ka zargi Allah subhanahu wa ta'ala dan ya zama shi aduwwun ne, bayan kai ma ka zama aduwwun nasa, kamar yadda karatu ya gangaro a baya. Saboda haka ba laifi ba ne, amma da cewa an fassara shi akan aduwwun ya zama maƙiyi ne ga waɗanda suka kafirai, to me ne ko Allah bayan ya ba su umarni sun ƙi, ya aiko musu da manzanni sun ƙi bin manzannin, wasu ma daga cikin kashe su suke yi, wasu su karyata su, wasu yi musu abubuwa ba na daidai ba? In Allah ya ƙi su, bai laifin Allah? Kai ka jawo. Ai bai ce ya ƙi mutane waɗanda suke muminai ba, cewa kafirai waɗanda suka saba masa, suka saba wa annabawan da ya yi. Na'am.
ولقد أنزلنا إليك آيات بينات.
Hakika mun saukar zuwa gare ka ya sallallahu alaihi wa sallama ayatin, ayoyi, bayyinatun, waɗanda suke bayyanannu, waɗanda suke kowa ya ɗauke su ya karanta su zai iya fahimtar me Allah subhanahu wa ta'ala yake faɗi ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wannan an saukar da ita ne dan ta zama raddi ga Ibn Suriya da yake cewa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ma ita na bi shay'in, ai ya kai Muhammad ba ka zo mana da komai ba. Sai Allah yake tare wa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam faɗa, yake gaya masa cewa wa laqad anzalna ilayka ayatin bayyinatin, ay hakika mun saukar maka ayoyi waɗanda suke bayyana. Na'am.
وما يكفر بها إلا الفاسقون.
Ba wanda yake kama cewa da waɗannan ayoyi da muka saukar maka face mutane waɗanda suke fasikai. Allah ya kiyaye.
آمين. أو كلما عاهدوا عهدا نبذه فريق منهم بل أكثرهم لا يؤمنون.
Aw kullama ahadu ahadan, ahadun alhamdulillah ta farko, ai al'ana kafaru, yanzu kun kafirci. Wa kullama ahadu ahadan ala al-iman bin nabi sallallahu alaihi wasallam in kharaja aw an-nabi an la yu'awanu alayhi al-mushrikina. Dukkanin lokacin da suka yi wa Allah subhanahu wa ta'ala alkawari ala al-iman bin nabi, a bisa cewa za su ba da gaskiya da annabi, in kharaja, idan Annabi sallallahu alaihi wasallam Allah ya aiko shi, ko kuma suka yi alkawari da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a bisa cewa ba za su nemi taimakon mushrikai dan su yaƙi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ba, kamar a cewa a Banu Quraiza ko Banu Nadir su nemi taimakon mushrikan Larabawa su yaƙi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To in suka ɗau wannan alƙawarin, imma suka ɗauke shi ta ɓangaren janibin Allah ko suka ɗauke shi ta ɓangaren janibin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, na bazaru fariqun minhum, sai a samu wata jama'a daga cikinsu su watsar da wannan wato alƙawari da suka ɗauka, su warware shi ga baki ɗaya. Jawabu kullama wa huwa ma'al istifham inkari. Na'am, wato can da ya ce awa kullama da. Na'am.
بل أكثرهم لا يؤمنون.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce bari asaru, wato yawa daga cikin su, la yu'minuna, ba sa ba da gaskiya da Allah kuma ba sa ba da gaskiya da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam.
ولما جاءهم رسول من عند الله مصدق لما معهم نبذ فريق من الذين أوتوا الكتاب كتاب الله وراء ظهورهم كأنهم لا يعلمون.
Yayin da manzo ya zo musu daga gurin Allah, shine Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, yana mai gaskatawa da abin da yake tare da su na daga Taura, To wasu mutane daga cikinsu sai suka jefar da wannan alƙawari, min allazina utul kitaba, daga cikin waɗanda muka ba wa littafi, suka jefar da ni kitaban lahi, littafin Allah shine at-Taura, wara a zuhurihim, a bayan bayan su. Me yasa? Saboda su yi aiki da abin da yake cikin at-Taura ba. Saboda a cikin at-Taura ai ta zo da cewa a ba da gaskiya, a yi imani da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Ka annahum la ya'lamuna, kamar cewa su la ya'lamuna, ba su san abin da yake cikin ta ba, cewa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama gaskiya ce, au anna kitabun ko kuma cewa ita littafin Allah ce.
واتبعوا ما تتلو الشياطين على ملك سليمان.
Lokacin da suka guje wa Taura, suka ƙi su aiki da abin da yake cikin Attaura, wata ma ta ya sai suka karkata kuma wurin yin sihiri da tsari da bokanci. Ma ta talu a shayaɗi, sai suka ba abin da shekaru suke karantawa, wato ma ta talu shayaɗi ala mulki Sulaimana, abin da suke karantawa a bisa lokacin mulkin Annabi Sulaiman alaihi salatu wassalam, min sihiri, na daga tsafi da bokanci. Wa kana dafa lahu ta kursiyihi, ya kasance wannan abubuwan na tsafi da sihiri sun binne shi ne a ƙarƙashin kujerar Annabi Suleiman, lamma na za a mulkihi, lokacin da aka sunce mulkin Annabi Suleiman. Amma kuma waɗannan maganganu ne waɗanda ba su da inganci, shi sa shiga su ma cikin nake ga ba wata fa'ida. Ana cewa wai lokacin da Annabi Suleiman duk sanda zai shiga cikin banɗaki da biyan buƙata, to zobensa shi yake cirewa sai ya ajiye shi a gurin ɗaya daga cikin matarsa. Da wata rana ya ajiye zoben, sai wata ɗaya daga cikin shekaru ya je ya ɗauke shi, ya ɗauke zoben. Bayan ya gama kaza haja ya fito, ya zama ba shi ne annabin ba kusan kwana 40. Shi wancan shekarar da yake ta tasarifinsa. Har sai da kuma shi wannan shekarin ya je cikin kogi, wani abu ya kai, sai ya zama a shi zoben ya faɗa cikin kogi. Yana faɗa kuma sai ya faɗa cikin wani kifi ya haɗe shi. Kuma aka sai kifin aka tana kan Suleiman, aka yanka, sai aka da kifin. To dole nan abubuwan kusan malamai suna cewa Isra'iliyat, Isra'iliyat. Babban magana dai, su Yahudawa sun yi watsi da Attaura. Bayan sun yi watsi da Attaura, suka koma suka juya suka ɗauki tsari, suka riƙa aikatawa da sihiri da makamancin waɗannan abubuwa, dangane da irin abubuwan da shaidanu waɗanda suke tare da Annabi Suleiman suke aikatawa. Allah subhanahu wa ta'ala sai ya kuɓutar da Annabi Suleiman, yake cewa fa ma kafara Suleiman.
وما كفر سليمان.
A Annabi Suleiman bai zama ya kafirce ba.
ولكن الشياطين كفروا.
Saboda dalili na saukar ayar, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana gaya musu magana akan Annabi Suleiman, kuma ayoyi sun zo da surori da suke magana akan Annabi Suleiman alaihi salatu wassalam. Saboda haka yana karanta musu, sai Yahudawa suka fara cewa, ku kalli Muhammad ya kasance yana zuwa mana da maganganu akan Annabi Suleiman, kuma Suleiman ɗin nan kun san cewa ba boka ne, mai sihiri ne, mai tsafi. Saboda haka sai Allah ya kuɓutar da Annabi Suleiman, saboda kalmar sihiri tana bayuwa da zuwa mutum ya zama ba musulmi ba. Tana iya bayuwa mutum ya zama ba musulmi ba. To shine Allah subhanahu wa ta'ala ya ce fama kafar Suleiman, Suleiman bai zama ya kafa ce, ma'ana lam ya'malu sihra bi annahu kufrun. Suleiman bai taɓa aikata sihiri ba, domin cewa aikin sihiri kafirci.
ولكن الشياطين كفروا.
Sai dai kafirai a shaidanu da suke aikata wannan sihirin su ne suka kafirce. Na'am.
يعلمون الناس السحر.
To ga Allah ma ya sake fito mana da abun warwara, ya ce ba don komai ba, saboda suna sanar da suna koya wa mutane wato tsari yadda za su cutar da ‘yan uwansu. Na'am.
وما أنزل على الملكين ببابل هاروت وماروت.
Wa ma unzila haka na wa yu'allimunahum, suna sanar da mutane ma unzila, abin da muka saukar, abin da aka saukar ala da malakaini, a bisa mala'iku guda biyu. An gane ko? Babila, waɗannan mala'iku guda biyu suna nan a wani gari da ake kiransa da suna Babila. Babila kuwa gari ne da ke cikin ƙasar Iraq. To a nan alal malakai, abin da aka saukar a kan mala'iku guda biyu su ne Haruta wa Maruta. Haruta wa Maruta, Allah subhanahu wa ta'ala ya gaya mana cewa mala'iku ne guda biyu. Amma su ma kisa ta su sai ka ga akwai wasu abubuwa a ciki. Saboda abinda suka nuna a ciki cewa waɗannan mala'iku guda biyu, Haruta da Maruta, suna ganin yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya halicci ‘yan adam mu kenan, amma kuma kullum saba wa Allah muke. Sai suke ga ta yaya Allah ya mana baiwa waɗannan abubuwan da mu mutane muke aikata ba mu aikata daidai ba. Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa da su, da ku na halitta da irin yadda na halitta su, kuma za ku kuma yana iya yawa ku fiye da wannan abin da suke yi. To sai suke mamaki, to sai Allah ya jarraba su. Ya dawo da su halitta irin ta ɗan adam, kuma ya saukar da su a wannan gari na Iraki, garin da ake kiransa da suna Babila. Bayan saukar su, saboda an cuɗanya su da halitta irin ta ɗan adam, sai ya zama sha'awa ta shige su. Abubuwa duk da suke bujuro wa ɗan adam suna bujuro musu. Har ta kai wata ran sun ga wata mace, da suka ga wannan macen duk gaba ki ɗaya su biyu sai suka ji suna sha'awar ta. Ta ce ba za ta yarda ta kwanta da su ba har sai sun yi kisa. Abubuwan a taƙaice ke, kuma sai da suka yi kisa. Kuma sannan a ƙarshe ta yarda suka tara. Bayan sun yi kisa ta ce ba za su yarda su sake su kwanciya su kwanta da ita ba sai sun sha giya, kuma suka sha. Abubuwa da yawa wanda ɗan adam zai iya aikatawa adi suka aikata. To a ƙarshe sai zama an jarabce su, sun iya wannan ilimin. Bayan sun iya wannan ilimin kuma suna koyawa sauran mutane wannan ilimin na tsafi, na sihiri, na yadda za a cutar da al'umma. To wannan da yawa yawan malamai sun nuna da'ifancin wannan ruwaya. Bal in ta tafi a kan Allah ya ce wa ma unzila ala malakaini, to tsaya a nan da abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar a bisa mala'iku guda biyu, su ne Haruta da Maruta. Kuma Alhassan, ɗaya daga cikin ƙari'ai masana ƙira'a, shi ya karanta ma da yi wa lamun kisra, wa ma unzila ala malikaini, ba malakaini ba. Mun goyon malikai sarakuna ne guda biyu ke, ba mala'iku guda biyu ba. Na'am, ya
وما يعلمان من أحد حتى يقولا إنما نحن فتنة فلا تكفر.
Ibn Abbas ya ce wayannan mutane guda biyu, Haruta da Maruta, wato matsafa ne guda biyu, sun kasance suna koya wa mutane wato tsafi. Kuma an ce wata magana aka ce a'a, Allah subhanahu wa ta'ala shi ya saukar da su Min Allah lin nasi, ba dan komai ba, dan ya zama ya Allah subhanahu wata'ala ya jarabci mutane da saukar da su da ya yi su guda biyu nan dan su riƙa koya mutane tsafin su zama a waɗanda suka koya suna cutar da al'umma. Amma yu'allimani min ahadin, amma ba sa koya wa kowa wannan abu. Hatta ya kula inna ma nahnu fitnatu. Duk wanda ya zo cewa to na zo ku koya mu wannan tsafi, sai su a ba za mu koya maka ba. Har sai sun gaya musu ce mu ba fitina ne, wata musiba ce da bala'i da Allah subhanahu wa ta'ala isanya mana don ijarrabe ya gane ku cewa wane ne zai yi shi kada ya koyi wannan abin, wane ne kuma zai yi shi ya saba masa ya koya ya ci gaba da cutar da al'umma. Fala takfur, sai su gaya duk wanda ya zo koya cewa kada ka kafarta. Kaga a nan har ila Allah na sake tabbatar mana da cewa tsafi kafirci, saboda shi suke koyarwa. Ko da suke cewa fala takfur, kada kafarta da koyar wannan abu, amma idan suka yi da kai kaki, to sai su koya maka. Su sun fita har ga Allah, sun fita har ga Allah. Na'am.
فيتعلمون منهما ما يفرقون به بين المرء وزوجه.
Suna koyawa, suna koya minhuma daga gare su ma yufarriquna bihi bainal mar'i wa zawji, abin da za a raba tsakanin mace da mijinta. Da sun yi abin an yi an yi, sai ka ga yanzu nan an haɗa gaba tsakanin miji da mata, kaga yana kinta, ita ma kaga tana kinsa, sai fushi. To in ba zuciya ta kai nesa ba, sai daga nan da nan auren yaro. Kuma abin da ake haɗa da shi da an ake haɗa. Na wani abin da aljanu ake haɗa, wani abin da dabba za a haɗa, kamar jaba, a je a yi surkullan a haɗa da jaba, mijin kawai sai ka ji da ta zuci doso shi yana jin warin jaba. Wani abin da mata za a haɗa, ita matar da mijin ya ji ba za ta riƙa ganin zatinsa ba, kawai mata za ta riƙa gani ko mutu kawai. Ɗan adam ba abin da baya, abin da ba. Daga nan sai ka ji kuma kiyayya ta shiga. Haka ko mutum ka ga ya nemi wata da aure bai samu bai, sai to ya gani ba za ta yi aure ba. Duk irin wannan gursu ne. A sai iyayenta da na kusa da ita da kowa a mace sai ganta, amma duk wanda ya zo wurinta sai ganta da wani launi na daban in ya zo da niyyar zai aure ta. Wani kuma ba wannan za a yi ba, zai zo ganta a macensa, sai a su yi su komai, amma da ya je gida sai ya ci duka a daren. A biyo shi a nan kasa ya kuma mutum ba ne, aljanu za su daka shi, kuma su gaya mana matarsa su suke son da su za su aure. Ba da baya. Allah ya kiyaye. Isa Allah ya ce mu nemi tsari min sharri waswasil khannas alladhi yuwaswisu fi sudurin nas min jinnati wan nas. Duk dan adam da kake gani shegen kansa. Wani abun ba zai iya yi ba, da aljanu suke haka. Da aljanu suke haka. Ko a je ko mutum cuta ta babu gaira babu dalili. Ita fama da ita, wani Allah ya kaddara da ita zai tafi, wallahi da ita zai tafi. Kuma sai ka rasa gane wai me burin wanda ya yi wannan abu. Me burinsa? Shi in wanda wancan ya tafi shi ba zai tafi ba. Sai dai lokaci bai ba. Wannan harka ce ta kasuwa a baza mashi. Ga dukiyar ga kuma yana gani, amma ba zai shallake ya tafi inda bai da kokon. Wani kuma za a haka ba, yana zaune amma ya dinga samun asara a dukiyar tasa kenan, sai ya dawo bai da kokon. Shi yasa kasuwa sharrin da yake cikin ta ya fi ta ko'ina yawa.
Ba don kuma saboda yawan jama'a da ta tattare, kuma jahilai sun fi yawa a ciki. Yasa ba abin da ba za a yi cikin ta ba. Yasa kana business, kana ɗan samu, to ya addu'a. Dan wani zai ce ba yanzu nan ka zo a gaban mu ba, wallahi ba ka isa ba. Sai ba ka ga rashin isa ba. Sai dai Allah ya kiyaye ka. Kuma wani ba abin da zai yi ma. Kallon ka zai kawai in jin daɗin abin da kake shi, wallahi sai ka ga tasirin abin a cikin ka. Nisa zama ba naka ba ne. Duk abin da kake aikata, in dai ka samu ɗaukaka a ciki, wallahi bacci ba naka ba ne. Na ya addu'a ka ya shi ka duk abin da kake. Wannan kasuwa ce, to ka tsaya ka jajirce da addu'a. An harkar ilimi ce, ka tsaya ka jajirce a cikin addu'a. An harkar aiki ce, ka tsaya ka jajirce a cikin addu'a. An harkar sana'a ce, ka tsaya a jajirce a cikin, ka jajirce da addu'a a cikin. Wani kawai shi zai ji zai wai ya baya aka ce a wani ba abin da ya haɗa da shi, ba ku taɓa taɓa hanya shi ba. Amma ya za a ce kuma za a ce a wani shi ne kawai laifinka. To duk inda zai naka sakaɗin nan sai ya yi. Sai dai Allah ya kiyaye ka. Kuma kar ka ce wai a ni da ba da kuma ina talaka nawa zai kula da ni. Kai dan a hakan ai ka fi dubu. Inda kake ganin kanka ka fi dubu, ka fi miliyan. Ɗan za ka kwan baka ci wallahi ka fi dubu. Ɗan rigar ka ɗaya ce zuwa ne ka fi dubu. Wani inda za a yaye masa zuciyarsa, za a yaye maka zuciyarsa, shi guda ɗayan ma ta shige masa zuciya, ya fi so kai tafiya tsirara. Wallahi, kai ɗan adam. Isa duk iya ɗaukakar ka, to kar kai wasa da addu'a. Kar kai wasa da addu'a. Kar kuma da an magana an ce kaza kaza da ce kai ni wa ya ku damu da ni. Duk sun damu da kai. Duk sun damu da kai. Amma babban dafa'i, kar ka cutar da wani. Bas, kar ka cutar da wani. In dubu za su cutar da kai, to kai kar ka cutar da wani. Nemi kariya a gurin Allah. Nemi kariya a gurin Allah. Allah ya kiyaye. Allah ya kare. Allah ya nan da dama. Annabi alaihi salatu wassalam ya koya mana mu ta yin neman tsari. Hasbunallahu ɗin nan mu riƙe ta. Mu riƙe ta da kyau. Kuma duk addu'o'in da Annabi alaihi salatu wassalam ya koya mana lokacin da za mu kwanta bacci mu yi su. Barka ƙoƙarin muna aikata su. Saboda a lokacin da ka kwanta bacci, a lokacin ne sihiri ya fi shiga cikin ka. A lokacin da baka da tsarki, a lokacin ne sihiri ya fi shiga cikin ka. A lokacin da kai mafarki cewa kana tarawa da wata, har kai inzali, ɗan da dama lallai tashi kai wanka. In ba dama wankan ya alwala. Lokacin da ka sadu da iyalinka, lallai dama mai halar ya ga mana kar kai wannan sai ka tsara da kayan da za ka yi wanka, bi ma'ana ala da za ka dafa ruwa mai wanka lokacin sanyi. Saboda irin waɗannan wuraren da kake tsintar kanka na rashin tsarki, duk abin da aka kunso, in ya zo ya same ka mai addu'a ne kai, in ya bige ka zai faɗi, to zai iya rabewa lokacin da baka da tsarki, sai ya shige ka kuma sai ya tasiri. Saboda ba ruwan haka, in kai sai baka dama, ba ruwansa. Allah ya kiyaye. Tare da cewa Annabi alaihi salatu wassalam shi ma an masa, ai salabi sun yi masa. Sun yi masa. Kuma ya ci shi, kamar yadda hadisi ya tabbatar, illa shi ma yana ɗaya daga cikin karatukan da za mu tattauna a kan su irin karatukan na ranar Alhamis, da wasu suna ganin wannan abu ƙarya ne. Ba a yi shi ba, dan sihiri ba zai kama manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Sihiri bai taɓa lalata tunanin annabi ba. Duk abin da suka yi suka yi masa bai taɓa lalata tunanin manzon Allah ba. Yadda malamai suka faɗa ya tasiri, ya tasiri, amma bai taɓa lalata tunanin annabi ba sallallahu alaihi wasallam.
Barkan manzon Allah. Na.
وما هم بضارين به من أحد إلا بإذن الله.
Amma cewa su wayannan matsafa bidarrina bihi min ahadin, ba sa cutar da ɗaya da wannan tsafin da suke aikatawa, illa bi iznillahi, sai da yardar Allah. Kaga nan shine mutum zai ɗan sauƙi da sanyi a cikin zuciyarsa. Amma da sun yi da yake yin tasiri, da unguwa an samu mahaukata fiye da 100 kowace unguwa kuma. Da wani garin ma an gaji sai ka same su duk mahaukata ne ko duk mara lafiya ne, marasa lafiya ne. Da wani garin ka zo ba ka samu mutumin da yake rayuwa a cikin sa, duk sun fita sun fita. Da wata kasuwa in ka je ta ba za ka samu mutum ɗaya na rayuwa a cikin ta. Da wata ma'aikatar in ka je ta ba za ka samu mutum ɗaya na aiki a ciki. Kuma yanzu da a ce Allah zai yaye ma a rumfarka ko a layinka ko a ƙofar gidanka, ka ga abubuwan da ake binnewa a nan gurin, da sai kai mamaki. Wannan sharadi ya fita kasuwa. A sai kai mamaki. Ko ba a irin hanyar da kake bi an san lazim ita kake bi, da Allah zai yaye ma irin abubuwan da ake haƙewa, a ce in ka tsallaka ba za ka dawo gidan ba, za ka fi kenan, sai kuma aka ka dawo. Saboda Allah ya kiyaye ka. Bisa Allah ya kira ba za su cutar da kowa ba sai in Allah ya yarda a cutar da shi ne. Amma in Allah bai yarda a cutar da shi ba, in za su shekara suna yi, in za su shekara barkatai suna yi, wallahi daren da kaura su da sai dai sai da sai dai lokacin ka ya yi kuma ka. Allah ya nuna mana gaskiya ba ni ba, Allah ya nuna mana ƙarya ƙarya ce ba ni ba nisanta. Amma da yawa sai ka ga da wasu da wannan sana'a suke cin abinci. Ko wani da ake cewa malam je ka da nisa ko ai gobe da nisa, gobe da nisa. Saboda shi in an je ko me aka je da shi ya tabbatar sai abin ya biya. Kuma sai ga Allah ya haɗa musu rana saboda ba ruwan Allah. In ba an yi wani mutum da nan Kano da ake kiransa da suna na kwaje na ba. Na kwaje shi in ka je gunsa ma ka ce da Allah na zo ina taimako, ina neman taimako a gurinka, daga nan zai ce tashi ka tafi ko duk tura ma a shari, ya ce an gaya mana ana gaya mana Allah ne. Haka aka ce, ba dai taɓa zuwa gurinsa ba. Yawwa, amma haka aka ce. Kuma da yawan suna da wannan labarin. Eh, haka aka ce, ba ma san shi ba. Eh, amma dai haka aka ce. An ce haka zai ce. Kuma ya yi abin kuma abin ya tasiri. To ina ruwan Allah? Shi da bai ce shi Allah ba ne ba. Ya yi abin kuma abin ya tasiri. To da su ɗin nasa ne ya bayyana kawai aka sani, amma da su da yawa. Malam gobe da nisa ai suna da yawa. Ko da ake cewa ba faɗa da malam ba dai, to malam yana sihiri ya a haka. An ce wani ba faɗa da malam ba dare ko gudun saboda me zai je? Ni dai yana san malami ne baya sihiri. Malami ne, ne malami baya sihiri. Amma an kace boka, da an ɗan canja abin an ce ba faɗa da boka ba. Abin da zai je zo da daraja sai tasalimi. Amma ka ce malam, shi da malam yake cewa kada a yi tsafi, kada a yi sihiri. Eh, ma ce kuma malam. Eh, to ka zo ma ya ce sai dai ka jawo kundi haka. Ya kan jawo wasu abubuwan ko? Allah ya ba mu dacewa. Na'am.
ويتعلمون ما يضرهم ولا ينفعهم.
Sai Allah ya ce suna sanin abin da yake cutar da zai yake cutar da su a ranar lahira. Wallahi ko kuma baya amfanar da su shine wannan tsafin da suke koya. Na'am.
ولقد علموا لمن اشتريه ما له في الآخرة من خلاق.
Allah ya rantse ce wallahi sun yi sani su Yahudawa, wanda duk wato ya zaɓi wannan sihir akan littafin Allah, ya musanyo, ya ba da littafin Allah, ya ba da Attaura ko ya ba da Injila ko ya ba da Alƙur'ani, ya ke amfani da shi, ya ɗauki wannan tsafin yake aikatawa da sirri yake aikatawa, ma lahu fil akhirati min khalaq, ba shi da rabo A ranar lahira. Rabon ko mutum mumini a ranar lahira ai shine aljanna ko Allah ya ba. Amma wanda duk ya mutu yana aikata sihiri, ku tabbata Allah ne ba annabi ne ya faɗa ba, balle a ce hadisin ba bai inganta ba. Ma lahu fil akhirati min khalaq. Khalaq huna an-nasib, rabo, ba shi da rabo a cikin aljanna ranar alkiyama. Na'am.
ولبئس ما شروا به أنفسهم لو كانوا يعلمون.
Tur da abin da suke siyowa na daga wannan canji da suke su bayar da imaninsu su karɓo abin da yake cutarwa ne. To tur da wannan al'amari da suke, da kuma sun san sakamakon wannan abu, da ba su aikata haka ba. Law kanu ya'lamuna, da sun yi sani haqiqatu ma yusiruna ilayhi min al'azabi ma ta'allamu, da sun san haƙiƙar abin da za su tafi zuwa gare shi na daga a ranar alkiyama na daga azaba, da ba su koyi wannan abun ba, da kuma ba su aikata wannan abun a aikace ga al'umma ba. Na'am.
ولو أنهم آمنوا واتقوا لمثوبة من عند الله خير لو كانوا يعلمون.
Allah ya rantse ce wallahi su Yahudawa, wato da cewa su sun ba da gaskiya da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, kuma sun ba da gaskiya da Alƙur'ani, kuma sun ji tsoron hukuma ta Allah subhanahu wa ta'ala da barin saba wa Allah subhanahu wa ta'ala kamar wannan tsafin nasiri da suka aikata a suka riƙa aikatawa, da masubatun min indillahi, da babban sakamako ya kasance a tare da su daga gurin Ubangiji. Khairun, shi zai zama musu alkhairi wannan sakamakon, su guji wancan abun ya zama sakamakon Allah shi zai zama musu alkhairi. Amma law kanu ya'lamuna, da sun san hakan, annahu khairun, cewa sakamakon Allah na aljanna shine alkhairi a gare su, to ai da ma asaru, da ba su zaɓi abin da yake sihiri ne ba alai akan littafin shine a Taura ko Injila ko Alqur'ani. Na'am.
يا أيها الذين آمنوا لا تقولوا راعنا وقولوا انظرنا واسمعوا.
Ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda kuka ba da gaskiya, la taqulu lin nabiyyi sallallahu alaihi wasallam ra'ina. Kada ku riƙa faɗa wa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam cewa ra'ina, wannan kalma bi ma'ana kiyaye mu, kula da mu, ta sallallahu alaihi wasallam. Dalili kuwa na sababin saukar wannan aya, Yahudawa, a gurin Yahudawa wannan kalmar ra'ina, in sun ce maka ra'ina a yaran suna nufin mutum ne mai wauta, ko mutum ne mai jahilci, ko mutum ne mai ƙarancin hankali, mutum ne mai ƙarancin hankali. A Hausance muna da irin wannan abu. A Hausance makaranta ce nan, wuri ne da muke koyar da Alƙur'ani. A yani a nan idan ka ce je ka gindin bishiyar can, aibu ne a Hausar nan? Aibu ne? Ba aibu ne. Je ka gindin bishiyar can, gindin gidan can, har akwai wata uba ma wata gindin ga ko a sharaɗa ne nan, sharaɗa gindin ga. Kalmar gindi, tare da cewa a wani wurin aibu ce, amma siya da ta zo a tsarin da ta zo a wani wurin sai ga ba aibu ba ce. Haka ne jami. Amma da ka ciro daga nan ka je Sokoto kana cewa gindin bishiyar can ya zama ka zo kusa da wata batsa. Haka ne jami. Amma kuma su abunsu sai ce butsun bishiyar can. Haka ne jami. Amma a nan ba in ka ce butsu, ai ka ga aibu ne ko? Eh, aibu ne a makaranta. Eh, muna son misali da yadda za a gane. To kai matu ra'ina a gurin sahabban manzon Allah da gurin Larabawa na Madinatul Munawwara kalma ce mai kyau, kula da mu, fuskanto, kula da al'amuran. Amma a gurin Yahudawa zagi ce, zagi ce a gurin Yahudawa. Saboda haka wannan yana nuna mana girmama Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da Allah kuma ya nuna wa sahabbai su daina faɗin wannan kalma, tare da cewa su abun su kalma ce mai kyau, amma a gurin makiya manzon Allah kalma ce mummuna. Saboda haka sai Ya Muhammad, ra'ina. Kaga su ma annabi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam izgili, har sun gaya masa mummunan magana, sun zage shi, sun masa ba daidai ba. To ganin wannan sai Allah subhanahu wa ta'ala yake gaya masa da cewa ya ku waɗanda ku ba da gaskiya, kar ku riƙa faɗa wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wannan kalma. Wa qulu badalan minha, maimakon ku riƙa cewa ra'ina ya rasulullah, to ku riƙa cewa unzurna, ki duba zuwa gare mu. Kaga dai ai duk ma'ana ɗaya ce, illa harafin ya canja, illa kalmar ta canja, amma abin da ra'ina take nufi a gurin musulmai da abin da unzurna take nufi duk kalma ɗaya ce. To dan a guje waccan mummunan kalmar da Yahuda suka ara suke nema su riƙa gaya wa Annabi alaihi salatu wassalam magana, sai Allah ya kishin manzansa sallallahu alaihi wasallam ya ce daina ba in za ku ce ya kalle ku, ku ce unzurna, kalle ni ya sallallahu alaihi wasallam. Wasu maku, sannan ku ji ma tu'maruna bihi sama'a qabuli, abin da aka umarce ku da shi ji wanda yake na karɓa, ba ji wanda ya shiga ta dama ya fita ta kunna ba. Na'am.
وللكافرين عذاب أليم.
Azaba mai raɗaɗi ta tabbata ga kafirai, Allah kiyaye.
ما يود الذين كفروا من أهل الكتاب ولا المشركين أن ينزل عليكم من خير من ربكم.
Na'am. Wato nan Allah subhanahu wa ta'ala yana gaya mana ma yawaddu alladhina kafaru min ahli kitab wala al-mushrikina an yunazzala alaykum min rabbikum. Wato su waɗanda suka kafirce na daga ahlul littafi da mushrikai na daga Larabawa, mushrikan Larabawa, wato ba sa kurata ala ahlul kitabi min lil bayani an yunazzala alaykum min khairin, wato a saukar a gare ku na daga alkhairi min rabbikum, daga gurin Ubangijinku. Hasadan lakum, ba dan komai ba saboda hasada a gare ku. Wato ba sa ƙauna, ba sa gurin Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar da wahayi na littafi a gare ku, bi ma'ana a bisa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Da sun ji an ce an mala'ika Jibril ya zo, aya ta sauka, nan da nan za ka ga hankalin ya tashi, ba dan komai ba saboda hasada. An gani? Wallahu yaqtasu bi rahmatihi man yasha. Shi kuma Allah madaukakin sarki yana keɓantar annabtarsa ne ga wanda ya so. Wanda ya ga dama shi yake keɓantar sa ya sa shi ya zama annabi. Amma ba wanda kai kake ganin dama ba, la, ba kai ake kalla ba. Shi ne ya fara abinsa, shi ne yake aikowa, shi ya gawa ya dace ya aiko shi ya zama annabi, ba kai ba. Kai kanka san da Allah ce ga an shawara da kai, an shawara da kai ba. Sanda aka yi ma hanci ko aka yi ma baki ko ka fito babu ido ɗaya ko ba ido biyu, inda shara da kai za a yi, za ka ce a maka baki guda ko a maka biyu, akwai wanda zai yi da haka kawai ka tsinci kanka, haka kawai ka tsinci kanka, ba kuma da damar da za ka iya aikata kaza da kanka daidai. Da ya haka Allah ya so, in likitoci sun bincika, sun bincika, sun ga kan ilimin su zai yi wa sai a yi sai. Amma da yake yaro a nan na ɗaya za a iya miƙar da shi, ba zai miƙu ba. Duk irin likitancin babba ba za ka iya miƙar da shi. Amma akwai cutukan da ko da haifar mutum aka yi da shi za a iya gusar da su. Allah ya baka dama, wannan ilimi ne, kuma ilimi ba ƙarya ba, tabbataccen abu. Saboda haka ba da su ake shawara. Idan Allah subhanahu wa ta'ala ya nufin ya aiko wa ne zama manzo, to zai aiko wa ne zama manzo. Wallahu dhul fadl al-azim.
والله يختص برحمته من يشاء والله ذو الفضل العظيم.
Ubangiji yana keɓantar rahamarsa, shine annabtarsa da yake aikowa ga wanda ya ga dama. Wallahu dhul fadl al-azim. Ubangiji ma'abocin falala ne mai girma, ina sanya ta ga waɗanda ya so. Na'am.
ما ننسخ من آية أو ننسها نأت بخير منها أو مثلها.
Allah subhanahu Ya saukar da wannan ayar yayin da kafirai suka riƙa cewa a Muhammadu nan ba ina cewa annabi ne, amma ba annabi ba ne. Dalili kuwa da suke cewa ai yau zai zo da wata aya, gobe kuma sai ya ce wannan aya an shafe ta. Annabi ya ba zai zama haka. Annabi in ya zo da magana to guda ɗaya ce, ba ta canjawa. Amma ba san akwai rama akwai cin kai ba wurin Allah subhanahu wata'ala. Yau zai iya saukar da abu wanda yake ga al'umma abu ne mai tsanani sababin wani abu da suka aikata. Gobe idan suka gyara, Allah mai rama ne mai jin kai, shi sa gabanin ke shi wallahu zul fadl azim. Sai kaga ya kawo musu abin da ya zama ya shafe wannan hukuncin, da zama suna cikin ni'ima, ba irin wannan tashdidin da suka samu a baya. Allah madaukakin sarki yake cewa in muka shafe wata aya ko muka musanya wata da wata, shine ma nan min ayatin aw nansaha, in muka shafe wata aya ko kuma muka mantar da wata aya a gare ka ya sallallahu alaihi wasallama da ma waɗanda suke tare da kai, wato mu jinkirta saukar da aya sai wani lokaci mai zuwa, ko wata aya ta zo ga ta ɓaro-ɓaro a cikin Alƙur'ani. Kaga muna cewa lokaci ya yi, amma abin ya kamata ce mun kawo shi dalla dalla da misalin ayoyi. A ce an zo da aya ga ta a cikin Alƙur'ani, amma kuma ana karanta aya, amma hukuncin ta shafaffe. An gane jami akwai ta a Alƙur'ani, ana karanta ta amma hukuncin ta shafaffe. Ko kuma wata aya ya zama an shafe ta ba karatun ma, hukuncin ta kuma yana. Kamar misali, Allah Maɗaukakin sarki a cikin Alƙur'ani a za ka samu ashehu wa sheha iza zana ya farjumuhuma albatta, da tsoho da tsohuwa idan suka yi zina a jefe su. Amma wannan ayar ai kaga tana na Alƙur'ani ba ta karatu ba, amma hukuncin ba a gani jami. Akwai kuma ayar da za ka ganta an shafe hukuncin amma lafazin yana nan, kamar faɗin Allah Maɗaukakin sarki: kutiba alaikum idza hadara ahadukum al-maut in taraka khayran lil wasiyati lil walidayni. An farlanta a gare ku, Allah Maɗaukakin sarki yake cewa an farlanta a gare ku idza hadara ahadukum al-maut, idan mutuwa ta zo wa ɗaya daga cikin ku, to idan mutumin nan ya bar dukiya, shi ne khairan nan, to al-wasiyatu lil walidayn, to ya yi wasiya ga iyayensa, wal aqrabina ma ko da ma makusanta ne iyaye musu wasici. Amma wannan aya ai kaga tana, amma hukuncin ta yana nan ba, an shafe hukuncin. Da wani ayoyin da suka zo da suke magana akan gado? Saboda ai kaga Allah subhanahu wa ta'ala ya zo mana da bayani na gado dalla dalla dalla. Wannan ayar gashi tana nan Alƙur'ani, amma hukuncin ta baya nan. Haka na hadisin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi da cewa la wasiyata li warisi, uba zai gado ko dan uwa na jiki zai gado. To a ayar farko sai aka in mutuwa ta zo wa mutum ya fara jin alamun mutuwa, to in yana da dukiya ya iya yi wa iyayensa wasici, kuma ya iya yi wa ƴan uwansa na kusa wasici. To aya ta gado da ta zo sai ta shafe wannan, kuma wannan hadisin shi ma sai ya ƙarfafa wannan ayar cewa a'a, ba za a haka ba, saboda duk wanda yake yana da gado to ba a yi masa wasici. Haka na wata ayar da Allah madaukakin sarki yake cewa والذين يتوفون منكم ويذرون أزواجا وصية لأزواجهم متاعا إلى الحول غير إخراج. Wato Allah madaukakin sarki yana cewa waɗannan da suke mutuwa daga cikin ku suke barin matayensu, to su yi musu wasici, su wa matayen nan wasici na ɗan jiyar da su daɗi da za a yi tsawon shekara, a tsawon shekara a jiyar da su daɗi. Ita ma a ƙarshe wannan aya an shafe ta da faɗin Allah Sarki ya tarabbasna bi anfusihinna arba'ata ashhurin wa ashar. Da mace in ta mutu ba za ta bar gidan mijinta ba sai ta yi tsawon shekara tana cikin gidan mijinta. Amma yanzu aka shafe waccan, za a ga aka ce a su zauna arba'ata ashhur wa ashar, wata 4 da kwana 10. Ba waccan na ita ma tana nan a cikin Alƙur'ani, amma hukuncin ta ba baya. Wannan maganganun suke fara suke cewa Muhammadu ba annabi ba. Nan da annabi ne ba zai zo da magana yau ko kuma ya zo da wata ba a shafe wani. Da za mu fahimci ne Allah yake shi ne Allah yake cewa in muka shafe wata aya ko muka mantar da ku wannan aya, wannan ba zai zama laifi ga Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ba. Sai ce na ti bi khairin minha, ko mu zo muku da mafi alkhairi daga gare ta, mafi amfanuwa a gurin sauƙi da suka wata aka muka faɗa yanzu, ta zauna a gidanta shekara ɗaya, an da akwai wahala a ciki ko idan aka zo aka ce a ta zauna wata 4 da kwana 10, zai zama mata mafi sauƙi ko ba zai zama mata mafi sauƙi ba? Shi ne Allah ya zai zo da mafi sauƙi, mafi alkhairi ne, ko kuma ma a shafe waccan wacce aka shafe din ya zama sabuwa da aka zo da ita ta fi wacce aka shafe lada, yawan lada. A wani suna ko kuma ya zama daidai da ita take gurin amfani da gurin lada. Duk Allah ne yake zuwa da yin taklif gurin ɗora aikin da aka kallafa ɗan adam wa da gurin lada ya zama daidai da daidai suke tafiya. Na'am.
ألم تعلم أن الله على كل شيء قدير؟
Ai sani cewa Ubangiji mai iko ne shi a bisa dukkan komai. Na'am.
ألم تعلم أن الله له ملك السماوات والأرض؟
Ai ka sani cewa Ubangiji mulkin sammai da ƙasai yana gare shi, shi yake aikata abin da ya so.
وما لكم من دون الله من ولي ولا نصير.
Mai taimako wanda zai hana ku gabarin azaba ta Ubangiji bai kasance a tare da ku ba ranar alkiyama.
أم
Babu wani wanda zai ce Ubangiji ba zai muku azaba ba ma dama kun saba masa ranar alkiyama. Na'am.
أم تريدون أن تسألوا رسولكم كما سئل موسى من قبل؟
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce am bal aturiduna, shin kuna nufi ne an tas'alu rasulakum, ku tambayi manzon ku sallallahu alaihi wasallama, kama su ila Musa min qabl, kamar yadda kuka tambayi Annabi Musa tun gabanin a aiko Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama? Shine tambayar da kuka cewa ka nuna mana Allah ido da ido mu gan shi. Na'am.
ومن يتبدل الكفر بالإيمان فقد ضل سواء السبيل.
Allah ya ce wanda ba ya canja imani da kafirci, mutum yana mumini, yana musulmi, ibada imaninsa ya canja shi a ba shi kafirci, Allah ya ce ba dalla sawa sabil, hakika ya bacewa wato tsakatsakin tafarki, ma'ana ya bace wa tafarki na gaskiya. Alhamdulillah. Allah ya ba mu dace, Allah ya amsa mana.
Salati goma ga Annabi.